Jikar Baushe, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da ɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Jikan Baushe, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Malami dai tun ranar da ya bar gidan nan har yau ko ɗuriyarsa ma ba a ƙara ji ba. Tsoro nake ji in sake kiran wani ya zo abin da ya faru da na baya shi ma ya faru da shi. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba, auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Tarin da Asim ya fara ne ya saka su fara jera mishi sannu babu adadi. Sauyin da ya ji a jikinsa ne tabbatar mishi yana gab da wuntsilawa duniyar da ya saba zuwa tun ƙuruciya har kawo yanzu. Zan tafi ɗaki, kada wanda ya biyo ni. Yanzu kana cikin wannan halin zaka ce wai kada a biyo ka? Ko kowa ma bai bi ka ba, ni tabbas zan bi. Dadan ta karasa magana tare da kau da kanta kamar ma bata ji me ya ce ba. Ganin basa da wata mafita ya saka Momi kiran family doctor ɗin su. Asim kuwa da ya fara fita ya cin shi dishi dishi ya fara hangowa, yana hangan likitan a dishi dishi. Allurai guda biyu ya fiddo tare da nufar inda Asim ɗin yake. Dip wutar ɗakin ta ɗauke. Salati da Dada ke yi ya ƙarasa rikita kowa a falo, domin dai iya sanin su kawai akwai nefa. Asim kuwa da yake cikin mawuyacin hali, wutar ɗakin ce ta dawo nufar Asim. Likita ya yi da sauri da allurai na jijiya yana ƙoƙarin saka masa. Sai dai duk iyakar ƙoƙarin shi ya tashi a banza, domin tamkar yana taɓa dutse haka yake ji Asim ya koma tamkar babu wata ƙofa da allura za ta bi ta wuce. Kada, kada ka huda min jiki. Ciwo duk ƙarantarsa kashe mu yake. Cewar Asim cikin wata iriyar murya mai matuƙar ban tsoro, wanda duk wanda yake sauraron ta ya san cewa ba mai muryar nan ke tare da su a wannan lokaci ba. Dada ƙafafuwanta kasa ɗaukar ta suka yi, ba arziki ta yi zaman ‘yan bori a lokacin. Likita ko baki bai ɗauki maganar nan da ya a bakin komai ba, domin dama ya riga da ya saba jin ire-iren hakan. A zatonsa zafin ciwo ne ke ɗawainiya da shi yasa ya wani zama wani kala domin ya ba shi tsoro. Allura ya ɗauka yana ƙoƙarin juyar da Asim, sai dai ji ya allurar ta lanƙwashe shi kuma hannunsa tamkar an damƙa masa garwashin wuta an matse da hannun nashi. Ai ba shiri ya sake tare da furta "Oh wai tush" kake ji tarwatsewar ƙwan nefa a lokacin. Ku kira min malam, dama ban yarda da yaron nan ba, wannan abubuwan da yake yi ya canza aka yi, amma ba ainihin ɗanki ba ne, an canza ba shi ba ne. Yana magana ana amsa magana, amo yana amsawa ta ko'ina, abubuwa da yawa suna ta kan faruwa. Da ta karasa magana hautse ne domin hankalinta a tashi ba duk abin da ta furta sai an maimaita mata. Kamar an jefo shi aka yi wuntsulo daga saman kujera kai tsaye ɗakin shi ya nufa tare da mai da ƙyaure ya rufe rip. Likita ko bai ɓata lokaci ba ya haɗa kayansa ya bar gida, domin a lokacin ya tabbatar da cewa abun nan nasu ba lafiya ba. Zinatu, canza miki ɗa aka yi. Wannan ba ainihin abun da kika haifa ba ne. Ni yanzu babbar damuwa ta dare yayi a cikin gidan nan. Yau na san kowa ba zai rintsa ba. Duk yadda aka yi mahaifin Asim ba mutum ba ne. Zinatu, aljani kika ƙara aura? Hajiya, na roƙe ki ki daina faɗar haka kin ji? Wallahi Alhaji mutum ne, ƙaddarar Asim ce ta zo masa a haka. Ki daina faɗan irin wannan magana, na roƙe ki Hajja. Ba za ki taɓa yarda ba ai. Ni kuma ba zan daina faɗa miki gaskiyar abin da yake shine gaskiya ba. Kin san dangin shi ne yanzu in an tsare ki ba za ki iya nuna ko da ma mutum guda ɗaya ba a matsayin tsatsonsa. Amma kuma ana faɗa miki abin da shine gaskiya kina ƙoƙarin gudu. Hajiya, ki shiru. Yanzu ba lokacin wannan magana ba ne. Mu fuskanci matsalar mu. Luba ta kama hannuwan yayar tata suka nufi ɗakin Asim a lokacin. Sai dai ganin shi suka yi a rufe. Asim da ke kwance a saman gado ya rufe lahirin jikinsa yana ta karkarwa. Da ƙyar dai ya zaro hannuwan shi da ke yi masa azababben zafi a lokacin. Dafe tambarin da ke a wuyan shi yayi, idanuwansa na rikidewa zuwa wasu kala daban. Faɗowa ya daga saman gado yana birgima a ƙasa babu ƙaƙƙautawa. Dada kuwa jin shuru yayi yawa ya biyo bayan su Momi ta ce. Gabanta na dukan uku uku. Mutuwar tsaye ta yi tare da kurma ihun da ya saka su Momi shigowa a guje a lokacin. Maciji, maciji, wallahi maciji. Duk yadda suka so ta dawo cikin hayyacinta abun ya cutar, domin dai ihu take musu babu kakkauta tana furta maciji, maciji. Da ƙyar suka samu ta natsu.
Ku mayar da ni gida, gidan Hadi, ba zan zauna a nan a kashe ni a banza ba. Yau ni na ga tashin hankali ganin idona, don Allah ku maida ni. Dada, don Allah ki mana bayanin abin da ke faruwa. Momi ta faɗa tare da riƙo hannuwanta tana roƙonta. Wani bayani ya rage muku bayan ma ku buɗe ɗakin can ku ga Asim ya koma maciji? Da idona na ga ƙaton maciji ya fita tagar ɗakin shi. Maciji kuma? Suka faɗa a tare. Ba fa zan ƙara kwana a gidan nan ba, dole ku mayar da ni gidan Hadi. Ganin a rikice take ya saka su amincewa za su mayar da ita, amma ta bari su duba Asim, su buɗe ɗakin Asim su duba shi tukun. Da dai ta ga dai da gaske ɗakin za su buɗe, ta rarrafe ta bar wurin don ba za ta tsaya a buɗe abun da ta gani ta ƙara ganin shi ba. Kiɗin ɗakin suka ɗauka, sai dai duk yadda suka so ya buɗe abun ya cutar, sun gagara buɗewa. Ga wani irin nishi da suke ji yana fita a ɗakin babu kakkautawa. Bismillah ta yi tare da danna kiɗin, cikin ikon Allah sai ga ƙofa ta buɗe kirif. Ƙarar ruwan da ta ji a bayi ya saka suka zauna a gefe. Suna nan suna zaune a gefen gado tamkar ba shi ba ne wanda ya gama gumurzu ya fito tsab da shi abun shi. Mamaki da ya kama su bai ɓoyu ba. Momi ta tsinkayo muryar shi da murmushi. Ruwan da ta zubo a kwaf ɗin ne take ƙoƙarin miƙa mai. Waye Husaini? Kwaf ɗin da ke hannunta ta saki yayi ƙasa ya tarwatse, hatta Luba da ke zaune a gefen gado a gigice ta miƙe jin abin da Asim ya faɗa musu. Dada kuwa a gigice ta ɗauke shi da tagwayen maruka tare da shaƙar wuyan shi a lokacin. Sai ka faɗa mana inda ka san wannan suna. Yau sai na tabbatar ma kowa abin da na jima ina zargi a kanka. Rufe baki yayi daidai da tarwatsewar ƙwan nefa, lokaci ɗaya iska mai ƙarfi ya datse ƙofar ɗakin gaba ɗaya. Huɗu ne duhu ne ma ɗakin ƙawanya, ko tafin hannuwanka ma ba za ka iya gani ba, ballantana ka ga wani abu wanda yake a gefenka. Tagwaye. Baushe ya furta da ƙarfi tare da yin zaman 'yan bori a cikin ƙasa. Lawisa mahaifiyar Samu kuwa ƙanƙame ɗiyarta ta yi tare da rushewa da kuka babu ƙaƙƙautawa. Tarihi zai maimaita kanshi kenan. Na roƙe ka ka kashe ni tun kafin ma musibun da suka rage su cin mana. Tsawar da Baushe ya daka mata ce ta saka ta haɗe sauran maganganun jikinta. Jikinta na kyarma. Fisgo Samu ya yi da ƙarfi tare da shaƙar mata warin magani. Lokaci ɗaya idanuwan da suka ƙaƙƙafe, numfashinta ya tsaya cak, ta daina motsi. Me ka yi mata haka? Kashe ta ka yi? Ban kashe ta ba, amma tabbas ke kwananki ya riga da ya zo ƙarshe. Tamkar rugugin aradu haka magana ta daki hannuwan kunnuwan Lawisa a lokacin. Tun ba yau ba na san zan mutu, amma ko bayan mutuwa ta, ƙullalliyar da ka jima da ƙullewa ka binne ita za ta zama ajalinka. Kaga wannan? Ta nuna mishi Samu da ke yashi a cikin ƙasa. Ita ce ajalinka. Ta zo duniya ne domin ɗaukar fansa, ka jira lokaci domin tarihi baya ƙarya. Don mahaifinta ya riga da ya mutu baya. Ba yana nufin za ta wulaƙanta ba ne, a'a. Dariyar mugunta Baushe ya ƙyalƙyale da ita irin na mamaki. Ke sirikata ce, sannan har gobe ke yarinya ce. Shin kin ma manta Samu jikata ce? Duk yadda zan yi sai na yi domin na mallaki Samu. Ya ƙarasa magana tare da ficewa da Samu a lokacin. Har gari ya waye Samu na cikin bukkar Baushe ba tare da sanin abin da ke faruwa da rayuwa ga baki ɗaya ba. Bayan an kau da gawawwaki da wani magani Baushe ya raba wa kowa hayaƙi, inda dai macijin ya ji hayaƙi zai daskare a wurin har ma su kama shi. Duk inda hayaƙin nan ta taɓa shi to ba shi babu yin gaba. Cikin daren Samun ta farka tana neman abin da za ta ci. Murmushi Baushe ya sake tare da miƙa mata abinci da ya haɗa da magani wanda za ta ci a lokacin. Gama cin abincin ke da wuya ta ji wani irin yanayi ya saukar mata da jiri, ta fara ji yana fisgar ta babu ƙaƙƙautawa. Duk abun nan da na saka ki za ki aikata, kin ji? Baushe ya faɗa cikin kakkaurar murya da nuna alamar tabbatar da cewa za ta aikata. Faɗa take cikawa. Faɗa take cikawa. Ta faɗa cikin galabaitacciyar murya irin na mutum yana wani yanayi wanda ba zai faɗo a fatar baki ba. Miƙewa ya tare da mata nuni akan ta biyo shi. Cikin daren ba tare da sanin kowa ba ya bata suka ƙara nannausawa a cikin jeji. Wata ƙatuwar bishiyar kuka ce ta tsage gida biyu suka shige ciki. Kogo ne mai faɗi gami da girma sosai sosai ba kaɗan ba.
Wani dattijo ne ya tsufa, ya riga da ya tsufa tukub, zaune bisa fatar damusa, idanuwan shi a rufe. Baushe ɗan kunama. Kaga wanda ba a ganin shi sai ta ɓaci. Wace bukka ce ta kawo ka? Wace buƙata ce ta kawo ka? Zubewa ya a saman gwiwar shi yana nan yayi shiru. Ƙarewa Samu kallo yayi tare da fara magana. Matsala ta ta farko da ta kawo ka magana ce game da macijin da ke yi wa al'amuranka ɗauki ɗaiɗai ko? Ka sani duk wani siddabaru ko magani ba zai yi aiki ba. Abu ɗaya ne zai iya kawo ƙarshen macijin nan, wato wannan jikar taka. A rikice Baushe ya kalli tsohon, zuciyar shi a birkice. Kana mamaki ko da na ce wannan jikar taka ita ce za ta kawo ƙarshen wannan macijin ko? Shin ka ma manta burinka na son zama boka wanda zai mallake wannan duniya, Samu ita ce wadda za ta iya kawo maka macijiyar har a cikin wannan jejin? Sannan ka sani haɗuwar Samu da macijin nan tamkar haɗuwar ruwa da wuta ne, dole ɗaya zai kashe ɗaya. Muddin ka bari aka ɗauki lokaci baka mallake su su duka biyun ba, duk wani sirri da ka ɓoye zai bayyana kaf, abubuwan da kake ɓoyewa za su bayyana su fito fili. Ka yi maza ka koma gida tun kafin abun da nake hangowa a cikin daren nan ya riga da ya cin maka. A firgice Baushe ya ɗauki hanyar gida, sai dai kash, da ya san ma me zai haɗu da shi da bai fito cikin wannan daren ba. Suna gab da ƙarasawa ya ji layar da ke wuyan shi ta yi motsi. Sandar da ke a hannun shi ya buga wa Samu ita, a take ta koma mucijiya ta yi sama. Ki bayyana tun kafin raina ya soma ɓaci. Ƙyalƙyalewa ta yi da dariya tare da bayyana a cikin mummunar siffarta mai matuƙar tsoratarwa, musamman ma wanda bai san wace halitta ba ce ita. Baki mai baƙar aniya, baƙi mai baƙar aniya. A tunaninka kai ɗaya ne za ka mallaki duniyar nan? Na dawo ne domin mallakar mujiya da kuma maciji. Ruɓaɓɓiyar tsohuwa ta faɗa cikin hautsananniyar murya wanda kana ganin ta kasancewa wannan ba imani a tare da ita. Gaban rijiya ba wurin wasan yaro ba ne, sannan ko kura ta rame ta fi ƙarfin karnuka su kawo mata raini. Ki gaggawar komawa duniyar matattu kafin in yi miki mummunar hukunci wanda za ki ji mai ma ya dawo da ke. Domin tun lokacin rayuwarki ba ki iya tsinana min komai a kaina ba, bare kuma a yanzu da kika riga da kika zama gawa. Tuntsurewa ta yi da dariya. A yanzu haka na san tarihin maciji, kai ƙarshe ma har asalinsa na sani. Tabbas na hango maka gobara a kogi wanda gab take da yin ambaliya ta cinye ka tamkar ba a taɓa yin ka a duniya ba. A fusace Baushe ya yi kanta da mugun nufi, sai dai kafin ya aikata haka tsohuwa ta watsa mai wani ruwa a fuska. Sulalewa ya ƙasa sharfar fuskar shi ta yi ta koma siffar Baushe, tare da ƙyalƙyalewa da wata kalar dariya ta nufi cikin gari a wannan lokacin. Momi ce ta yi ƙarfin halin dafe goshinsa tana karanta Ayatul Kursiyu. Babu shiri ta janye hannuwanta, jin azababben zafi ya mata dirar mikiya zuwa hannun nata. Yaya, akwai matsala, ko dai a kira malamin nan. Girgiza kai Momi ta yi cikin rashin sanin madafa. Malami dai tun ranar da ya bar gidan nan har yau ma ko ɗuriyarsa ma ba a ƙara ji ba. Tsoro nake ji in sake kiran wani ya zo abin da ya faru da na baya shi ma ya faru da shi. Tarin da sun ya fara ne ya saka su fara jera mishi sannu. Saurin da ya ji a jikinsa ne ya tabbatar mishi yana gab da wuntsilawa duniyar da ya saba zuwa tun ƙuruciya har kawo yanzu. Ok, mun wuce wurin nan. Kai tsaye bukkar Baushe ta nufa, sai dai iskan da ya watsa ta gefe ne ya saka ta saurin miƙewa tana gyara shiri. Ya asirce wurin sosai sosai, in dai har ba a cire wannan layar ba tabbas ba zan iya shiga cikin gidan ba. Tsaye tsohuwa ta yi tana tunanin mafita, domin muddin ta bari gari ya waye Baushe ya farka to fa kashinta ya riga da ya bushe, domin ta tabbatar da cewa zai sheƙe ta. Sunan Samu ta kira. Da sauri ta fito tare da rusunawa a gaban shi. Kaf layoyin da ke jikin bukkar can a tabbatar an cire su. Rufe bakinta da ke da wuya Samu ta aiwatar da haka ɗin. Dariyar mugunta ta yi tare da shigewa ciki. Ba ƙaramin mamaki ta sha ba, domin komai na bukkar Baushe ya sarrafe su, ya tsare su tsaf. Ya zamar mata dole ko me za ta yi ta yi shi kafin gari ya ƙarasa wayewa, domin babu lokacin ɓatawa. Kai tsaye ɗakin mahaifiyar Samu ta dosa, babu ɓata lokaci ta watsa mata wani magani akan fuskarta.
Tamkar yadda gunki ke daskarewa haka gangar jikinta ta daskare a wurin. Ihu Samu ke son yi amma ina, ji ta yi tamkar an wani daɗe mata bakinta ba yadda za ta yi magana. Kecewa da dariya Baushe yayi. Kina mamakin abin da na aikata wa mahaifiyarki ko? To ki daina mamaki domin za ta dawwama a wannan hali har zuwa ƙarshen rayuwarta. Ke ce kaɗai kike da halin fitar da ita in kina so. Tsana da ƙiyayyar Baushe ce ta mamaye zuciyar Samu. Kai kakana, kai kakana ne tun tashi na kai nake kallo a matsayin gatana. Ji nake tamkar mafarki nake a kowane lokaci zan iya farkawa. Rayuwar mahaifiyata a gaba take da komai, ka faɗa min koma me zan aikata ko da zai zama shine sanadiyar ajalina. Matuƙar zan ceci rayuwar mahaifiyata to zan aikata shi. Dariyar ƙeta tsohuwar ta kuma kecewa da ita karo na barkatai. Kin gane macijin da ke shigowa cikin garin nan? Shi nake da buƙata a kowane hali. Za ki bar nahiyar nan tare da shi shiga duniyar neman sa. Shiru Samu ta yi. Lokaci ɗaya mugayen mafarkan da ta jima tana yi suka fara dawo mata ɗaya bayan ɗaya tana tunanin su. Maganar Baushe ce ta katse mata tunani. Ki tabbatar kin dawo min da shi domin ceto rayuwar mahaifiyarki. Matuƙar baki kawo mini ba, to mahaifiyarki tana cikin wani hali. Zan dawo da shi duk rintsi. Kai ko don in ga ko don in ga bayan ya zame min wajibi in dawo tare da shi. Ni ce nan wadda za ta zama ajalinka, ka rubuta kuma ka aje. Wata 'yar ƙaramar laya ya saka mata a cikin gashin kai tare da dafe goshinta ya karanta mata wasu da lasiman ɗin tsafi. Jajur idanuwanta suka yi tamkar za su fitar da wuta a lokacin. A cikin ficewar hayyaci ta fita ba tare da sanin inda ƙafarta ke sauka ba. Baushe na kunno mata wutar da ita ce za ta mana ajalinka. Na kunno maka wutar da ita ce za ta zama ajalinka Baushe. Ka rasa soyayyar Samu ta har abada ko da ma ta dawo ina mai tabbacin ita za ta zama ajalinka. Tana ƙarasa maganar ta ɓace ɓat tamkar ba ta taɓa bayyana ba. Sanyin safiya shi yayi sanadiyar farkawar Baushe, ya miƙe a kiɗime yana jin kanshi na rawa babu ƙaƙƙautawa. Tunawa da yayi da tsohuwar a kiɗime hanyar gida yana fatan abin da yake tunani dai bai faru ba. Samu kuwa tun bayan barowa gida tafiya take ba tare da sanin inda take saka ƙafafuwarta ba. Ta yi nisa da jeji da kuma suke rayuwa sosai ta yadda in tana cikin hayyacinta ba za ta iya wannan tafiya da ƙafafuwanta ba a rayuwarta kwata-kwata. Ganin ba su ba ta iya ganin ko da tafin hannuwanta nan hankalinta ya kara tashi. Kiran sunan Momi take ko tana kusa da ita amma shiru kake ji babu mai amsa mata. Tana kira tana neman jin ko da mahaifiyarta ta za ta amsa mata. Momi kuwa addu'a ce a bakinta tana ta nanatawa a hankali duhun ya fara ragewa ƙofar ɗaki ce ta fara buɗe kanta da kanta. Dada da ke riƙe da kwalar Asim sauri sakin shi ta yi jikinta na kyarma. Sai na faɗa miki inda na san sunan nan kike tambaya ta ko? Sai na faɗa miki ba? Suka tsinkayo muryar da ta sha bamban da ta Asim ɗin yana faɗan haka ɗin. Ganin yayi kan Dada gadan-gadan da sauri Momi ta sha gaban shi. Anya kana cikin hayyacinka kuwa? Dada ce fa. Dada fice fa. Ganin idanun shi su rufe fisgo shi ta yi tare da tsinka mishi wani kalan mari a lokacin. Kallon da ya ma Momi ne ya saka hantar cikinta wani kaɗawa yake ba da wani ƙulululu. Gefen gadon ya zauna tare da sauƙi ajiyar zuciya. Lubo kuwa ganin tashin hankali yau ya zarta na kullum fashewa ta yi da wani kalan kuka. Zinatu, yaron nan ba aljani ne ya hau kan shi ba kuwa? Zinatu, yaron nan ba ko ba aljani ba ne ya zame miki dole. Yaron nan ko ba aljani ba ne ya zame miki dole yau ko gobe mu ɗunguma mu tafi ƙauye wurin Hadi. Kawai shine mafita. Dada, na fa yarda, amma ina haɗa ki da girman Allah ki daina kiran Asim da aljani. Ki duba ki ga abun da ya faru yau. Ni na san ba zai rasa jinnu a jikinsa ba amma shi ɗin ba jinnu ba ne. Zinatu, idanuwanki sun riga ta sun rufe ba za ki taɓa ganin abun da nake gane miki ba. Kin ma manta lokacin da za ki auri uban shi wace iriyar fama ce ban yi da ke ba. Ko da yake Bakin alƙalami ya riga da ya bushe ai. Ya riga da ya jima ma da bushewa. Abun da ya jima ma da faruwa ai shine ma yake ƙara faruwa ko? To don haka duk abin da zan faɗa ko zan yi magana a kai ba lallai ki gane ba, ba lallai ki gane me aka nufa ba. Babbar magana. To a nan za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.